Sabbin manyan jami'an rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara da aka laƙawa lambobin ƙarin girma su ne na'iban sufurtandan 'yan sanda su 19 da suka samu ƙarin girma zuwa cikakkun sufurtandan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara mai barin gado, CP Ayuba Elkana, wanda ya laƙawa jami'an sabbin lambobin ƙarin girman tare da agajin na'ibin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sha'anin gudanarwa, DCP Dauda Mamman, da takwaransa mai kula da sashen kuɗi da mulki, DCP Olobenga Adepoju, ya taya murna ga jami'an bisa wannan ƙarin girma da suka samu, tare da kira gare su da su taka wannan karimci ta hanyar ƙara tanke ɗamara wajen sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Elkana ya kuma jinjina wa babban baturen 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, da hukumar lamuran 'yan sanda ta ƙasa bisa tabbatar da ganin 'yan sanda na samun ƙarin girma a kan kari tare da ɓulluwa da shirarruwa daban-daban da ke da manufar inganta jin daɗin su, lamarin da ya ce yana ƙara ƙarfafa gwiwar jami'an matuƙa. Jami'an da aka yi wa ƙarin girman dai sun haɗa da SP Sadiq Umar, wanda shine babban jami'i mai kula da sintiri akan manyan tituna, sai SP Sadiq Muhammad, babban jami'i mai kula da manyan ma'aikata, da kuma SP Babangida Abubakar da dai sauransu. Da yake mai da jawabi a madadin sauran waɗanda aka laƙawa lambobin ƙarin girman, SP Babangida Abubakar ya jaddada godiyar su ga babban baturen 'yan sandan na ƙasa da kuma hukumar kula da lamarin 'yan sanda ta ƙasa bisa wannan ƙarin girma da suka samu, tare ba da tabbacin cewar za su ci gaba da yin iyayensu wajen sauke nauyin da ke kansu daidai da kundin tsarin mulkin ƙasa. Wannan dai shine aiki na ƙarshe da kwamishinan 'yan sanda mai barin gado a jihar Zamfara, CP Ayuba Elkana, ya jagoranta a bainar jama'a kafin ya ajiye aiki a ranar Alhamis ɗin nan 11 ga watan Agustan shekara ta 2022, bayan kaiwa shekarun murabus daga aikin gwamnati. Jamilu Ibrahim Gusau,